Ranka ya daɗe, mun tsinci mutanen mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf suna ta maganganu cewa aikin da gwamna yake yi a jihar Kano shi zai ƙwace shi. Me za ka iya cewa akan haka?
To aiki, wani aiki yake da zai ƙwace shi?
Abba, an ce ai yaya aikin da ba a taɓa yin gwamna da yi
Ba wannan ba haka ba ne. Ai babban aiki, kin ga shi aiki, Abba injiniya ne. Abin da ya sami aikin cin kuɗi. A je Ina da Allah ki ba adawa, ai gaskiya ne za a ke ga miki.
Adawa.
Aikin cin kuɗi ya iya. Ai titi na miliyan 100 a sa miliyan 500, a gada ta miliyan 1000 a sa miliyan 10,000. Abin da ya iya kenan, da gine-gine da aikin gine-gine inda ya samu kuɗi shi ya sani.
Amma fa
Ina kai ki, ina kai ki babban aikin mu talaka, abin da muke so, da ɗan mai yalo da ɗan talaka da ɗan mai ɗata da ɗan mai yalo ya samu jari, ya samu karatu, ya samu ilimi, talaka ya samu abin yi, mata su samu abin sana'a, mata su samu abin jari, a koya mata sana'a, ba su jari. Mu a wajenmu shine aiki a gina al'umma. Titi ina yake titin? A cikin birni yanzu yake zuwa yana titin nan. Kuma titin nan da laɓori laɓori ne, saboda yana ganin in ya titi a cikin birni yan
Amma fa tun kan ya shigo takara da kuɗi a hannunsa, kuma mutane duniya ma zan ce ta da mai taimako ne.
Wace ce duniya da ta taimaka? Sai ki faɗa min ita ce duniya ce.
Duniya dai wadda ka sani.
Wace ce duniyar? Wace duniyar? Ai duniya ke ce kamar suwa ne sun ce mai taimako ne, sai ki faɗan wanda ya taimakawa. Ni kuma in ga miki wanda bai taimakawa ba. Abba bai taimakawa 'yan gwagwarmaya mu na Kwankwasiya ba. Abba bai taimakawa matasanmu ba. Abba bai taimakawa matanmu ba, zawarawanmu, iyayen marayu.
Amma an Zawarawa da ya yi, ai shi ma yana daga cikin taimako.
Ina zuwa. Wani irin auren sosai aka yi auren zawarawa? Auren zawarawa aka yi shi ƙwaya ɗaya, za ki haɗa shi da auren zawarawa da jagora yi kuma auren zawarawa da aka yi.
Irin yadda yake taimakawa mutane.
Suwa?
Kai ma ka sani.
Ya na sani? Ni ba na zuwa kusa da shi ba. To zuwa shi na ga miki tun shekara 3 nan bai da zo kusa da shi ba saboda kusanci na da jagora.
To ko haushin hakan ne sa kake hucewa akan hamayya akan shi?
Ai dole ji haushi mana, ai dan adam ne ni, ai ba alade ba ne mara zuciya.
To anya ba wani laifi kai mishi ba?
Dole ji ciwo. Laifin mai? To mutumin da ka zo baka zauna da shi ba, ka mu'amala da shi ba, ina ka masa laifi? Sai dai me za ka masa laifi? Shi ne mun laifi saboda bai taimaka wa al'ummar da muka yi wahala ba. Mun yi wahala, wayansu sun mutu, wayansu sun raka rayukansu, wayansu sun an fasa motocinsu an kona, wani ya fada mota ta kaca-kaca motarsa, ya rasa ta har abada don ba shi da halin sayan wata.
Amma mun Mun kalli inda hadiminsa yake cewa kamar ku da mataimakinsa ne kuka kore shi daga jam'iyya.
Akwai mutane suna nan yanzu da mota.
Me za ka ce akan haka?
Ƙarya yake. Me ya haɗa mu da shi da za mu kore shi? Ya za mu kore shi? Muka yi masa me? Shi ya kore kansa don yana da buƙata, yana ganin ba zai iya cin zaɓe ba, Allah ba zai iya ba shi zaɓe ba, Tinubu ne zai ba shi zaɓe. A ya tafi yana mafarkin cewa
Amma da baya tare da Tinubun ya samu.
Kuma yanzu ya je yana cewa Tinubu ya fi kowa ƙaunarsa a Najeriya. Da Tinubu da mataimakinsa sun fi kowa ƙaunarsa a Najeriya. Ina faɗa mutane wannan.
A ina ka ji?
A gidansu.
Zuwa aka yi aka gaya mu?
Eh, ga aka gaya mu. An zo an gaya mu. Ya ce ba mai ƙaunarsa kamar Tinubu da mataimakinsa. To kuma suna ƙaunarsa suka sa aka yi ta gumurzu a kan sai an kada shi. Ina ƙaunar? Kawai dai mu Abba ɗan Kano ne, ɗanmu ne, ya kamata mu sa shi a addu'a, wani abu ya same shi.
To yanzu in ya dawo ya nemi tuba, za ku karɓe shi?
A guje.
Waiwaye adon tafiya.